Yace, ya Rasulullahi, wata rana matata ta haifi ya jaririya kyakkyawa, na yi mata alkawari wannan yan ba zan kashe ta ba. Sai da wannan yatta wata girma, ya Rasulullah, sai wata rana na ce wa matana ta shirya ta, zan kai ta anguwa. Ta shirya wannan yan nawa, muna tafiya a cikin daji. Sai da muka yi nisa, sai na nemi wani tsohon rijiya, sai na jefa wannan yan nawa a ciki. Sai ina ɗaukan dutse ina jefawa har na bar jin ƙaranta, na ɗauka ƙasa na birne baki ɗaya. Yace, ya Rasulullahi, duk ran da na tuna wannan abin sai na ji na shiga cikin halin tashin hankali. Wani riwaya aka ce annabi ya ce masa, zaka iya gane daidai gurin da ka ce ka je ka birne ta? Yace, zan gane ya Rasulullah. Aka ce wannan mutum ya jagoranci annabi, annabi suka zo gurin, ya ce, ya Rasulullahi, ga gurin nan. Annabi ya ce, me sunan ta? Ya ce mata sunansa wacce. Annabi ya ce, ya wacce, ya fulana, ya fulana, ya fulana, har su uku bata amsa ba. A na ukun sai ta tashi, sai ta ce, labbaika wa sa'adaika ya Rasulullah, na amsa kiranka ya dan gatan Allah. Annabi ya ce, na kira ki so ɗaya baki amsa ba, na kira ki so biyu baki amsa ba, na kira ki so uku baki amsa ba. Ta ce, ya Rasulullah, lokacin da ka min kiran farko, a lokacin Allah yake hada jijiya da kashin da yake jikina. A lokacin da ka min kira na biyu, ya Rasulullahi, a lokacin Allah yake hada nama da jini a jikina. Lokacin da ka min kira na uku, ya Rasulullah, a lokacin Allah ya busa mun numfashi, ya bani dama na amsa, ni ce labbaika wa sa'adaika ya Rasulullah. Sai a lokacin annabi ya ce mata, hallaki min hajatin ila hayati, shin kina da buƙatan ki sake yin wani rayuwa ne a duniya? To anan kaga wani tasrifi na annabi Muhammadu mai sirrin kun kunu. Wai yau macecce ne ake ce masa na da buƙatan, kaga wai ana nuna maka wato sirrin rayuwa, sirrin hayati yana hannun manzon Allah ne. Hallaki min hajatin ila hayati, kina da buƙatan ki sake dawowa irin wannan duniyan, ki sake wani rayuwa irin wanda mutane suke yi? In fa a lokacin ta amsa ta ce eh, annabi dai ce to an fasa mutuwan, ki dawo. Kamar yadda an sha yin haka a gaban manzon Allah din. Wata ta taho da ɗanta gaban annabi, ya rasu. Ta ce, ya Rasulullahi, bana da wani wanda yake ɗaukar nauyina idan ba shi ba, ya Rasulullah. Shi ne cina, shi ne shana, kuma ni makauniya ne, bana gani, ya Rasulullahi. Wannan ɗan ɗan nan nawa guda ɗaya shine jagora na. Annabi ya ce, ba da ki so yanzu a roƙa masa Allah ya masa gafara, ya gina masa gida a gidan aljanna? Ta ce, ya Rasulullahi, ina son Allah masa wannan, amma ni ya Rasulullahi ina son kai addu'a Allah ya dawo min da shi. Annabi ya ce, ka tashi ka je, an fasa mutuwa. To haka ita ma manzon Allah tambaye ta, hallaki min hajatin ila hayati, kina da buƙatar ne wato ki sake rayuwa a wannan duniya din ne? Inda ta ce eh, annabi da ya ce to shikenan, an fasa mutuwa din. Sai ta ce, la ya Rasulullah, wajadtu ma inda rabbi khairan. Annabi, ni bana bukatan wannan rayuwa ta duniya din, ni abinda na je na tadda a gurin ubangiji na ya fi min wannan rayuwar duniya din alkhairi baki ɗaya.